الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah, muna yabo gare shi da ya sake haɗa mu a wannan yammaci, yammacin Litinin 24 ga watan Rajab a shekara ta 1442 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina, wanda kuma shine 8 ga watan uku a shekara ta 2021 na lissafin miladiya. Zamanmu na 23 a tattaunawa da muke a kan sunna, falalatta, darajarta, matsayinta, tarihinta da kuma tarihin masu inkarinta da ƙungiyoyinsu da ra'ayoyinsu da kuma ɓarnar da suka jawo al'umma da kuma martani da malamai suka yi akan wannan aƙidu nasu. Muna tattaunawa akan mazhabar al'ash'ariya, al'asha'iratu ko al'ash'ariya. Wannan shine zamanmu na uku akan wannan. Mu magana akan suwaye da tarihin kafuwa, duk da abubuwan sama-sama haka muka bibbi su, da kuma mun fara magana akan aƙidu nasu, musamman dangane da abin da ya shafi asma'i wa sifat da usul ɗin da suka gina, wance ginshiƙan da suka gina aƙida a kanta. To mun fara magana akan mafasid na wannan tunani wanda ya ɗora aƙidu akan hankali a ajiye nassoshi. Akwai al'amura masu hatsarin gaske da waɗannan mutane suka ɗora aƙidu a kai, kuma lura da tasirantuwa da wannan manhaji ko wannan hanya da yawa daga cikin musulmi a zamanin yanzu da kuma kafin wannan zamani ma suka yi, da kuma tasirantuwar da littattafai suka yi na waɗannan aƙidu, zan ce saboda kasancewar akwai manya-manyan malamai da suka ba da gudunmuwa wajen yada addinin Musulunci da rubuce-rubuce a kansa, waɗanda suka tasirantu da wannan aƙidu na Ash'ariya daga kyakkyawan niyya, ba daga mummunar niyya ta ruguza addini ba, tunda an ga a tarihi irin abin da manyan malaman nan suka yi na ba da kariya a wasu fannoni na aƙidar da suka kare gwargwadon fahimtarsu. Illa kuskure babba da suka auka ciki shine da suka bi manhaji na Mu'tazila wanda suke wa raddi, da suka ɗauko manhajin falsafa wanda suke wa raddi, amma sai suka bi su suka karɓi usul ɗinsu ta ɓangaren gabatar da hankali akan nassoshi. To wannan abin da ya shafi alaƙarsu da nassoshin na fi so mu mai da hankali a kai, saboda shi ya fi alaƙa da wannan muhadara da muke gudanarwa, tunda muna magana ne akan muhimmancin sunna da kuma alaƙar waɗannan ƙungiyoyi ko aƙidunsu da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wancan zama da ya gabata mun yi magana akan daga cikin mafasid, wato abubuwan barna da suka shigo wa al'ummar musulmi ta hanyar wannan aƙida ta ash'ariyanci, shine matsayinsu dangane da nassoshi. Nan nassoshi ba iya hadithai ba, duk da tattaunawar mu akan hadithai ne, amma matsayinsu dangane da dukkan nassoshin Ƙur'ani da dukkan nassoshin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda matakin da suka ɗauka na cewa waɗannan nassoshi, sawa'un ayoyin Ƙur'ani ko hadithai ingantattu ma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ce musu dalilai ne lafziya, na lafazi, ma'ana.
Lafazi aka yi amfani da shi na Larabci wajen isar da saƙon hujjojin da suke cikin Alƙur'ani da hujjojin da suke cikin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai suka kafa wasu ƙa'idoji da in an bi su akan haƙiƙar yadda suka sa su, to gaskiya babu abin da ke ciki illa ruguza Alƙur'anin shi kansa da kuma ruguza hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin a wurinsu suna cewa al'adillatul lafziyya la tadullu ala al-yaqin. Wani shine mafsada ta farko a cikin wannan harkar tasu. Bayan mun yi magana akan abin da ya shafi tsaye da ko in ce tabbatar da siffofi, maganar hululul hawadithi, mun yi wannan maganar, wannan da ta shafi siffa ne. Amma wannan umuman generally abin da ya shafi tabbatar da aƙida ta hanyar nassoshi, suka ce wannan ba daidai ba ne. Ba a amfani da nassoshi, lafazi ƙur'ani da hadithi wajen tabbatar da abin da yake yaƙini ake nema a ciki, domin su waɗannan nassoshi ba sa ifadar yaƙini, mana ba a fa'idantar yaƙini daga Alƙur'ani, ba a fa'idantar yaƙini daga hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce ba dan waɗanda suka faɗi wannan maganganu akwai su ma daga cikin malamai ne, malamai ne a fiƙihu, malamai ne a usulul fiqh. Inda haka kawai wani ya zo ya faɗi wannan, wani zai iya cewa anya musulmi ne zai faɗi wannan zancen? To amma kasancewar su suna ganin ma kariya suke baiwa musulunci, haka suka fahimta. Duk saboda me? Saboda kuskurewa manhajin, kuskurewa hanyar da ake fahimtar wannan babi na aƙida. Babin aƙida, musamman babin da ya shafi gaibiyat, abu ne na gaibi. Gaibi kuma yana ginuwa ne, ana iya saninsa ne kawai ta hanyar khabar. Khabar kuma me khabar? Labari wanda ya fi kowa saninsa ya faɗa. Babu wanda ya fi kowa sanin komai sai Allah. Allah shine sama da kowa wajen ilimin komai, shine ya ihata da komai wajen iliminsa. Sannan sai manzon da ya zaɓa ya tsare ya kuma aiko shi zuwa ga mutane, wanda har ya hana shi ya shigar da zancensa a cikin nasa zancen, har ya ce zai kama shi inda zai faɗi wani abin da Allah bai faɗa ba ya ce ya faɗa. To kaga waɗannan maganganu da za su zo ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Allah, to su kuma waɗannan bayan Allah sai su ce ai ba a kafa hujja da wannan maganganun, domin in dai a babin aƙida ne to yaƙini ake so. Yaƙini kuma baya samuwa ta lafazi, wai sai ya cika wasu sharuɗa. Ai ba kuma ta ba, wannan shine abin da muka tsaya a kansa a makon da ya gabata. To za mu koma kan wannan ɗin, sannan kuma sai mu ci gaba da bayyana fuskar ɓarnar da take cikin wannan aƙidu da Ash'ariya suka tafi a kansu. Wani zai ce to ai me yasa za a zo ana wannan zance bayan al'ummar musulmi mafi yawa ta yarda da waɗannan malamai, kuma mafi yawan littattafai ma da ake dogaro da su a kowane fanni ai waɗannan malaman su suka rubuta. Da gaskiya a cikin wannan da ce akwai kuma wani wurin da ba haka yake ba, da za a sake shi gaba ɗaya haka ba. Gaskiya ne cewa da yawa malamai da suke tallan wannan aƙida ko suka kafa ƙa'idojin wannan aƙida sun ba da gudunmawa wajen wasu fannoni na ilimin addini, musamman a usulul fiqh. Kuma in ba manta ba na faɗi sababin wannan kasancewar mazhabar Shafi'iyya malamanta su suka rubuta littafan usulul fiqh mafi yawa, kasancewar al-Imamu Shafi'i shine ya fara rubuta littafi akan usulul fiqh, kuma wannan ihtimamin damuwar da ya baiwa wannan abu ya sa ɗaliban mazhabarsa duk sun himmatu da wannan. Kuma ko da a madrasar usulul fiqh ai kun san an kasa ta zuwa gida biyu, akwai madrasatul fuqaha, akwai kuma madrasatul mutakallimin. Ko madrasatul fuqaha din ana nufin mazhabar Hanafiyya. Mazhabar Hanafiyya usulul fiqh sun gina shi ne akan fatawoyin malamai nasu magabatansu, suka yi kuma suka gina akan wasu abubuwan da kiyasi na hankali zai iya karɓa.
An fahimci, mun san wannan, duk da wanda ya karanta usul fiqh ya san wannan. Su kuma wanda ake cewa mutakallimun sun gina akan manhaji na mutakallimun, manhajin ilmul kalami dai da aka sani, tunda mafi yawan su masana ne a wannan harka ta ilmul kalami, ma'ana kallon zance a matsayinsa na zance da kuma ka'idojin mantiki da sauransu. To wannan abun shi yasa aka samu wancan. Amma a ce tunda su suka fi yawa, suka fi rubuce-rubuce, don haka mazhabar su ita ce gaskiya, sai a ce a'a, wannan maganar ba haka take ba. Mazhabar gaskiya in dai a babun aƙida ce, shine mazhabar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka rayu a kanta, mazhabar da suka ɗora tabi'ai a kai, mazhabar da tabi'ai suka ɗora atba'ut tabi'ina a kai. Mazhabar da za ka samu ita ce fahimtar manya-manyan malamai karɓaɓɓu a musulunci, musamman musuluncin dai da aka sani na sunna, manya-manyan malamai irin su Imam Maliku da al'imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, kafin su kuma al'imam Abu Hanifa. Wannan duk musulmin sunna sun karɓi waɗannan manya-manyan mutane. To kuma babu ɗaya daga cikin waɗannan manyan mutane da ya ɗauki mazhabar ko ta mu'tazilanci ko ta ash'ariyanci, babu ba ash'ari, la Imam Ahmad, la Shafi'i, la Imam Maliku, la Abu Hanifata. Don haka tuhumar cewa wannan mazhabar ta ash'ariya ita ce asalin musulunci, wannan sam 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 ba haka ba ne. Babu ɗaya daga cikin waɗannan da aka yadda da su da kuma waɗanda suka rayu a zamaninsu wanda ya ɗauki mazhabar ash'ariya a matsayin ita ce mazhabar da wajibi a bita. Wani zai ce to ai lokacin waɗancan ɗin babu waɗannan matsalolin. A'a, akwai su. A wani zamani ne aka kama Imam Ahmad bin Hanbal hadda bulala hadda ɗauri? Akan me? Akan yaƙi ilmul kalam ne, yaƙi mazhabar mu'tazilawa da gwamnati ta karɓa a wancan lokaci, aka riƙa azabtar da malamai a kanta. Kaga kuwa ashe ba babu waɗannan abubuwan ne gaba ɗaya ba, amma su sun gamsu da abin da sahabbai suke kai. Fahimtar da sahabbai suka samu akan Ƙur'ani ita ce daidai, fahimtar da sahabbai suke akan hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce daidai. Duk wanda ya kuskure wannan to dole zai faɗa wani bata, wani nau'i ko wani nau'i. An fahimci wannan? Yau don haka ba daidai ba ne a ce ai mafi yawan malaman musulunci tunda an samu sun tasirantu da ash'ariya to dole ita ce gaskiya. Sam sam ba haka ba ne. Yawa, daga Abul Hasan al-Ash'ari wanda ake dangana mazhaba zuwa gare shi, zuwa waɗanda suka assala ƙa'idojin da ake tafiya a kansu, gaba ɗayansu ba su ne hujja ba, ba sa cikin asrul ihtijaji waɗanda za a ce wannan ana kafa hujja da su. Mun sani dai Abul Hasan al-Ash'ari mun ambaci shekarar da ya rasu 324. Wanda suka biyo bayansa na kusa da shi Abul Hasan abinan Abu Tayyib Tabari da makamantansu, su Baƙillani shekara 403 da makamantansu, duka bayan asirin ihtijaji ne, bayan su Imam Maliku, bayan su Shafi'i, bayan su Ahmad bin Hanbal, ballantana ka zo kansu Gazali, su Razi, Ibn Furak da sauransu, wanda dukkaninsu dai malamai ne, sun yi ƙoƙarin da suka yi a wasu fannoni. To amma a wannan fannin na aƙida a gina shi akan dogaro akan hankali a ajiye nassoshi, to gaskiya barna ya kawo al'ummar musulmi ba gyara ba. An fahimci wannan abin? Kuma wannan za mu iya cewa kuma haka yake, shine babban sababi na matsaloli da yawa da muke ciki a al'ummar musulmi. Na sha faɗa mana a nan a cikin darussa da suka gabata, a babin darussan mu dai da mukan yi akan aƙida, nakan faɗi cewa babu matsalar da ta jefa musulmi cikin matsalolin rabuwar kai irin wannan harkar ta falsafa da kuma ilmul kalamin nan da aka karɓa. Da ba a karɓi wannan abu ba, an tsaya akan fahimta irin ta sahabbai akan abin da ya shafi addini, addinin da za a bauta wa Allah da shi a shiga aljanna, to gaskiya da ba mu samu matsalolin da muke ciki ba. Yawwa, da ba a samu wannan hakokin mu'tazilawa wane ne da wane ne da waɗannan aƙidu duk da aka samu aka rarraba, da ba a same su ba. Don haka abin da yake shine daidai tsayawa akan Alƙur'ani da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan. In an ce zahiran wa batinan, ma'ana yadda lafazin yake a ɗauke shi haka, a fahimci ma'anar da take ciki, kuma a iya istinbati.
Su masu wannan irin manhajin zaka ga suna tuhumar waɗanda suka yi riko da sunna a matsayin wai ba su da fahimta, saboda wai an yi watsi da hankali, an kama zahirin nasi. Zahirin nasi ma'ana an yi zahiriya. Sai su riƙa haɗa manyan malaman musulunci da ba su bi wannan hanyar ta ilmul kalami ba a matsayin mutanen da kwakwalwarsu wai ba ta iya ɗaukar abu ne, shi yasa ba su shiga cikin wannan harkar ba. Wannan kuma babban kuskure ne. Ka tuhumi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan ashe ba su da fahimta. Duk da za mu zo kan me suke cewa akan wannan, ina ga mu ƙyale shi, mu bi dai waɗannan abubuwa da muka fara ɗaukowa dangane da waɗannan mafasid da ƙa'idoji da suka sanya waɗanda ba su da kyau. Na biyu, mun yi magana akan sun ce dalilin ƙur'ani da hadithi adilla ne lafziya, lafazi kuma la yadullu ala yaqin. Suka ce sababin haka shine da ƙur'ani da sunna baka iya kafa hujja da su sai idan sun cika sharuɗa guda 10. Razi ya kawo wannan a cikin Qanunut Ta'wil nasa, a cikin Muhassilu Afkaril Mutaqaddimin wal Mutaakhirin min al Ulama'i wal Hukama'i wal Mutakallimin, wani littafi nasa ƙarami da ya rubuta da ya faɗi waɗannan ƙa'idoji cewa tilas ne sai ya zama aya ba za ka yi aiki da ita ba sai ta cika sharaɗi 10, hadithi ma ba za ka yi aiki da shi ba sai ya cika sharaɗi 10. Waɗannan sharuɗa 10 kuma duk ba a san su la daga sahabbai, farko ma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da yayi magana, ko bai taɓa kawo wata magana tasa ya ce ku yi aiki da ita bayan kun bi waɗannan sharuɗa, ko da ya ce wanda Razi zai kawo muku daga baya, duk ba a samu wannan zancen ba, a faɗi wannan ba. Amma sun karɓi Ƙur'ani, sun fahimce shi, sun yi aiki da shi. Na'am, Allah maɗauki ya faɗa, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Mun san wannan cewa akwai wasu ayoyin muhkamat ne, ma'anarsu ɗaya ce, ba ta ɗaukar ma'anoni da yawa, hukuncinsu ɗaya ne, sanannen abu ne, ba rikici a ciki, shine ake ce ma nusus, nassi a mas'ala. Wasu kuma ayoyin mutashabihat ne, suna buƙatar in za ka fassara suka koma waɗancan muhkamat ɗin, shine ma'anar mutashabih. Mutashabihi ana fahimtar ma'anarsa ne in an koma muhkam, ba ana nufin mutashabihi ba shi da wata ma'ana ba, ba wanda ya sani ba, a'a, wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Wannan kuma gwargwadon dai kira'ar a ina ne mahallin da za ka yi wuƙufi. Wannan la ya'lamu ta'wilahu illa Allah. To shin illa Allah nan ne wurin wuqufi ko kuwa warasikhuna fil ilmi, wanda kowanne kuma da mahallinsa? In an ce babu wanda ya san tawilinsa sai Allah, ana nufin haƙiƙanin abubuwa a gaibiyat da tsayuwar siffofi a zatin Allah, wannan babu wanda ya sani sai Allah. In kuma an ce warasikhuna fil ilmi, ma'ana illa Allah warasikhuna fil ilmi, to ana nufin tafsirin waɗannan ayoyi. To in ku tafsiri ne, wasu malaman sun sani, wasu ba su sani ba, amma duk al'umma ba za ta zama ba ta san ma'anar ba. Allah sa kun fahimci wannan me ake nufi. Yawwa, don haka su ita wannan magana ta cewa Ƙur'ani da hadithi ba sa fahimtuwa sai ko ba a kafa hujja da su sai an samu waɗannan sharuɗa guda 10, babu zancen asali a wannan magana. Asali ɓarna ce, kuskure ne, kowa ya faɗe ta to ba daidai ba. Allah ya gafarta masa, kuma kamata ya ajiye masa zancensa, ba za a bi ba. Domin kuwa magabata da su Allah ya ba mu labari cewa 'yan aljanna ne, musamman sahabbai almuhajiruna wal ansar, ba su san wannan ka'idojin mu kuma sun shiga aljanna. Allah ya gaya mana kuma mun yadda. Ashe kenan zancen gaskiya shine ana amfani da Alƙur'ani zahirinsa a fahimci me ya faɗa. Kuma Ƙur'ani la yadullu alal batili, kamar da za mu zo mu magana insha Allah. Haka waɗannan ka'idoji kamar da muka karanto su wancan karo, ina jin ai mun fahimci, mun faɗi ma abubuwan guda 10 ko? Yawwa, duka mun faɗi su har ƙarshe, ko ba mu ƙare ba? Na? Hudu aka faɗi? Tayyib. To Razi yana cewa, bari mu ƙarasa su. Razi Muhammad ibn Umar Ar-Razi, ana kiransa Fakhruddin Ar-Razi, yana cewa ad-dalilu al-lafzi la yufidu al-yaqina illa inda tayaqquni umurin 10. In dai dalili na lafazi ne, Ƙur'ani ko da hadisi lafazi ne, ko abin da suke nufi kenan, ƙur'ani da hadisi magana ce, lafazi ne aka faɗi. To waɗannan lafuzza kuwa ba sa fa'idantar da yaƙini, ma'ana ba ka iya ɗaukar ilimin yaƙini daga ƙur'ani ko hadisi sai idan sun cika sharuɗan guda 10. Ismatu ruwati mufradati tilkal alfazi shine na farko, wato waɗanda suka ruwaito ɗaiɗaikun lafuzzan nan da aka ruwaito ya zama cewa ma'asumai ne, a tabbatar da cewa ba sa kuskure, ba su kuskure ba a cikin abin da suka ruwaito. Kowane lafazi da Allah ya faɗa, kowane lafazi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to ba za a yi aiki da shi ba sai ya tabbata waɗanda suka ciro waɗannan lafuzza daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ma'asumai ne. Wannan kuma babu, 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 ba zai yiwu ba. Na biyu, wasihhatu i'rabiha, da ingancin i'rabi, li'irabi a ce fa'ili marfu'i ko maf'ulun bihi mansubun, wannan hali ne da sauransu, sai ya tabbata i'rabin haka yake. Wa tasrifuha, da ilimin sarfin, sanin auzanin kalmomin. Wa adamu ishtiraki wal majaz, da kuma ya zama cewa babu ishtiraki, ba alfaz ne mushtaraka, lafazi ɗaya da ya ɗauki ma'anoni da yawa ba, kuma kowanne daidai ne akan kowanne. Kamar lafazin ainu, ko ana cewa ain, asalin ain akwai al'ainul basira ko ido, akwai ain maɓuɓɓugar ruwa, yawwa, inda ruwa ke ɓuwa a ce wannan idon ruwa ne, shi ma ana ce masa ain. Akwai ɗan leƙen asiri ko jasusi ko mai aiki irin wannan, shi ma ana ce masa ain. To duk waɗannan kaga wannan lafazi ana ce masa me? Lafazi ne mushtarak. In aka yi amfani da shi a kowanne nan haƙiƙa ce ba majazi ba. Yau to shi ne abin nufi. To ya zama babu ishtiraki. Wannan dai misali ɗaya ne, akwai misalai da yawa. Wal majaz, da kuma majazi, wannan mun yi magana a kansa ko? Yau a ce wannan lafazi haƙiƙa ne, wannan kuma lafazi majazi ne. To duk waɗannan fa ai kun dai san wannan ɗin ko abin da ake nufi da majazi da kuma haƙiƙa. Suna cewa lafazin da aka yi amfani da shi fi ma udi'a lahu, lafazin da aka yi amfani da shi a asalin usage, asalin inda aka sanya kalmar ta aiki domin sa, to haka aka yi amfani da shi, shi ake ce ma haƙiƙa. Har kullum dai misalin da aka saba bayarwa shine na zaki ko? Yawwa, in an ce al'asad da larabci ana nufin zaki, in aka faɗi wannan kuma haƙiƙa ne fil hayawanul muftaris, in ana zancen dabban nan mai farautar ‘yan uwansa ya cinye ko ya farauci dai nama ya ci a jeji, zaki dai sarkin dawa kamar da kuka sani. To ana amfani da lafazin kuma in mutum gwarzo ne, shi ma ana ce masa zaki, wannan kuma yabo ne da ɗan adam yake. To amfani da lafazin zaki ga ɗan adam ta ɓangaren yabo ɗin shine ake ce ma mene? Majazi. Yawwa, an ari kalmar ne an yi amfani da ita, babu isti'ara. To sai wai abin da Razi yake nufi, kafin ka kafa hujja da wata aya ta ƙur'ani da aka faɗi wani lafazi, sai ka tabbatar Allah bai amfani da wannan lafazin a babin majazi ko ishtiraki ba. Ma'ana sai ka tantance wacce ake nufi, sannan ne zai zama yaƙini. Hakanan in hadithi ne, sai ka tantance ya zama haƙiƙa aka yi amfani da ita ba mai ba majazi ba, to sannan za ka yi kafa hujja da wannan hadithi. Kowa a cikin kunan zai ce gaskiya wannan maganar ba a taɓa jinta ba. Ko a cikin sharhin hadisai da za karanta ba wanda zai kawo maka wannan ya ce wannan hadisin kaza ne da kaza ne, ko wannan sai sun cika waɗannan sharuɗa sannan a aiki da shi. Wa takhsisi bil ashkhasi wal azminati, sai ya zama an tabbatar da cewa wannan ayar ko wannan hadisin, me yasa na faɗi wannan a Qur'ani ko hadisi? Ai saboda al-adillatul lafziyya suka ce, kuma duk wannan al-adillatul lafziyya yashmalu al-Qur'ana wa al-haditha. Sai ya zama cewa Babu taksisi, ma'ana babu wani abu da ya nuna cewa wannan ayar da wani ake shi kaɗai, to sannan ne za a iya kafa hujja da ita akan kowa da kowa. Shine at-takhsis bil ashkhasi wal azminati, da kuma zamuna, ko a ce wannan ta zamanin manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam kawai, to sai ya tabbata ba wannan ake nufi ba, to sannan zaka kafa hujja da ita a kowanne abu. Wa adamul idmari, ya zama babu wani idmari, ma'ana ƙuru-ƙuru zancen yake, ba lamiri aka yi amfani da shi da zai iya ɗaukar fasarori da yawa ba. Wat taqdim wat ta'khir, ya zama babu gabatarwa da jinkirtawa na zance, ga ma'ana nan har a siyaƙin abin da ya shafi zube na kalmomin, yadda aka yi amfani da abin nan kalmomin, aka yi sentences ɗin, aka yi jumlolin da aka yi maganar, ya zama babu abin da za a ce. Wani lokaci ai za ka ji kajin malaman tafsiri sun ce hadha fihi taqdimun wa ta'khir, ko kamata ya ce ai quddima ma haqquhu at-ta'khir wa ukhira ma haqquhu at-taqdim. An gane a tsari irin na zancen ɗan adam da bayanin harkokin balaga, ilmul ma'ani, duk ana yin wannan zance. To sai ya zama aya babu wannan abun a ciki, hadisi ma babu wannan abun a ciki, sannan ka kafa hujja da ita. Dole malamai su ce wannan maganar ta rusa Alkur'ani. To kuma gashi malamin tafsiri ne rubuta, yana da babban littafin tafsiri, sunansa Futuhul Ghaibi. Sunansa kenan tafsirinsa. Ban ji ba. Futuh, eh, Futuh, eh, shi ne rubuta wannan. Sannan kuma ya ce wa adamul mu'aridil aqli, to kaji, ya zama babu wani abu na hankali da ya saba wannan nassin, shine shar'in ai aiki da nassin fa. Wa adamul mu'aridil aqli alladhi law kana, wanda da akwai, in dai da akwai wani abu da ya saba wannan ayar ko hadithin, la rujjiha ko la rajaha, ai huwa, da ya shine zai rinjaye. In sai ya zama an tabbatar da babu wani abu na hankali da wannan hadithin ya sabawa, sannan za a yi aiki da shi. Kai, wani ba Allah ya rusa duk hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba ne? To haddafa ayoyi, eh, karka ce wani hadisai ne kawai abun ya taba, har ayoyi. Shi zancensa magana ce ta al'adillatul lafziyya, ka'ida ce ta mantiki kawai ta falsafa suka ɗauko suka zuba a ciki. Sannan sai ya ce, ku ji, iz, domin kuwa tarjihun naqli alal aqli, domin kuwa a rinjayar da naƙali. Naƙali shine kitabu wa sunna. Kullum ka ji an faɗi wannan, ba sai mun fassara ba. Naƙal shine mene? Qur'ani da hadisi. Yawwa, kamar da muke cewa a Hausance Qur'ani da hadisi, ma'ana Qur'ani da sunna a matsayin istidlali. Yawwa, iz, domin kuwa tarjihun naqli alal aqli, rinjayar da Qur'ani da hadisi, ka rinjayar da su alal aqli akan hankali, yaqtadi, yana hukunta, yana sabbaba alqadha fil aqli, ka yi suka kenan a hankali, almustalzim lil qadhi fil naqli, wanda in ka soki hankali to ka kuma soki shi kansa naqlin. Sukan hankali to suka ne ga Qur'ani da hadisi, liftiqarihi ilaihi, domin ko shi naqalin yaftaqiru ila al-aqli. Kamar ba ku gane ba, domin shi naqali, ai kun ji lafazin nake cewa ko naqal, naqal shine Qur'ani da hadisi. Liftiqarihi ay liftiqarin naqli, wa huwa al-Qur'anu was sunnatu, liftiqarihima ilaihi ay ila al-aqli. To idan ka ce zaka rinjayar da Qur'ani da hadisi akan hankali yayin da aka samu saɓani, kana karanta aya sai ka ce a kai, wannan aya ta saba wa hankali. Kana karanta hadisi sai ka ce wannan hadisi ya saba wa hankali. To wajibinka ka ajiye ayan nan da hadisan nan, kai amfani da hankali. Domin kuwa in ka ce za ka gabatar da Ƙur'ani da hadisi akan hankali, to wannan zai sa a soki hankali. Domin ko in aka soki hankali, shi kuma ya lazimta kenan an soki shi kansa Ƙur'ani da hadisi, an soki Ƙur'ani da hadisi. Don me?
Saboda Ƙur'ani da hadithi suna buƙatar hankali kafin a yi aiki da su. Tunda kuwa aka soki hankali, to abin da yake tabbatar da su, domin suna cewa wai a wani wurin cewa yayi id laula al-aqlu lama arafna sihhatan naqli, domin ba dan hankali ba da ba mu san cewa shi ƙur'anin ma da shi hadithin ingantattun maganganu ba ne. Tun da ku hankali shine ya koya mana cewa ƙur'ani gaskiya ne, hadithan ma gaskiya ne, to wajibi a gabatar da hankalin akan ƙur'anin da sunna. Wannan shine zancen malami da ya faɗa, kuma wannan shine abin da mafi yawa suka ɗauki wannan ka'idar a matsayin abin da za a yi amfani da ita a soke ayoyi, a soke hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda ya zurfi a wannan harka ta ilmul kalami zaka ga ba shi da girmama nususin Qur'ani. Ko wa'azi kake da ka kawo aya sai ku ji ba su iya komai sai wa'azi. Yana da saurin a soki malamai a ce yan wa'azi, za a karanto aya kawai ba a san fiqhun da ke cikinta ba. Shi yasa a kiyaye wannan manhajin, shine ya ɗora mutane da yawa daga cikin masu ilmul kalami da masu burgewa da zancensu, masu wato ruɗuwa da zancensu, suke ɗaukar irin wannan mawkifi. Kaga ana rena malaman sunna, ana ce musu jahilai, hashawiyya, su ne masu tatabbu'in ƙushuri, sun bar lubbi. Haka zaka ji ana faɗi. Masu bibiyar ɓawo, ana bin ɓawo, an rabu da substance. Har yanzu haka zaka ji masu girmama hankali, yan ɗaliban mu'tazilawa da masu inkarin hadisai ɗin nan na zamanin yanzu, zaka ji duk suna faɗin irin waɗannan abubuwa, suna sukan malaman da suka makalkale wa Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba tsohon ba tsoho ba sabuwar tuhuma bace kai, ba sabuwar tuhuma bace, tsohuwar tuhuma ce, an daɗe ana yi. Fitintunun da aka yi a zamanin su Imam Ahmad bin Hanbal, duk da waɗannan abubuwan aka yi ta faɗa. Lokacin ana ta kiransu hashawiyya, shine hashawiyya, masu yan gefe kawai, shine dai masu bin bawo, ba a tsaya a fahimta. Su abin da suke so, ka shigar da fahimtar ka cikin abin da Allah ya faɗa, kuma ya zama kana da ‘yancin ka ce baka karɓa ba. Abin da suke so kenan. Shi yasa har yanzu zaka ga masu maganar ‘yancin fahimta da ‘yancin addini da ra'ayin kowa a bashi dama ya faɗi ra'ayinsa, zaka kullum zancen su kenan. In ka kawo musu aya sai su ce to ai wannan interpretation ɗinka ne akramakallahu. Ai akwai wasu malaman su ma suna da nasu interpretation. Sai ya zama kenan ashe gaba ɗaya zancen Allah ba haƙiƙa a ciki, ba gaskiya, tunda kowa interpretation zai kawo. In ka fahimci naka, wani ma ya fahimci nasa, to shikenan kowa ya ɗauki abin da ya ga dama. Kaga addini ya koma Zaɓi Sonka. Zai zama kenan ashe ba fa'idar a aiko manzo, kuma ya zama cewa saƙon da ya zo da shi babu tabbas a ciki. Shi yasa a yanzu zamanin yanzu sai ka samu mutum ya karanta aya ko ya karanta hadisai, sai ce waɗannan abubuwa ne da aka saukar da su a wani zamani can baya. Kullum ina faɗin wannan zancen, na san me nake faɗi ko na san da suwa nake. Su ba masu sauraron sun san da su ake. Cewa za ka ji mutum yana cewa ai waɗannan nassoshi ne aka saukar da su in the 7th century ko na miladiyya, yaushe za a zo ana mana amfani da su a 21st century, lokacin da an ci gaba, an waye, ƙwaƙwalwa ta buɗe. To duk wannan zancen me yake nufi? Yana nufin a wancan lokaci ƙwaƙwalwa ba a buɗe take ba. Lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su san me suke ba. Shi yasa lokacin ana cewa ku bi hanyar sahabbai yanzu, sai ka ce da Allah sahabban nan fa su ma sun yi ta rikici tsakanin su, duk akwai politics ma a cikin abubuwan, duk a hana ka amfani da abin da suka kafa hujja da shi. Ana yi wannan ko ba a yi? To wannan shine duk waɗannan masu rubuta waɗannan su suka buɗe waɗannan ƙofofin har aka gina wasu abubuwan a kansu. Za mu zo dai mu ƙara jin wasu daga cikin waɗannan. Zan tsallake wasu maganganun nasu, suna da kamanni da juna. Mu je na gaba. Na?
Na takwas saura guda biyu.
Oho, a duk an faɗe su a dunkule suke, ai iya zan ƙarshen zancen nasa kenan. In ka bi su a hankali za ga goman ne. Ai al-ishtirak wal majaz abu biyu ne, yawwa, ba ɗaya ba ne, la'alla kila haka ka lissafa. Haka nan at-takhsis bil ashkhas wal azmina shi ma abu biyu ne. Yawwa, taqdim da ta'khir duka abu biyu ne. To mu je abu na gaba Daga cikin mafasid ɗin da zaka samu, kafin mu je wannan na gaban, akwai abubuwan uku zaka fahimce su akan wannan ka'idar ta abubuwa guda 10. Na farko, shin wannan zancen yana nufin duk wani mutum da ya magana a duniya ba za ka iya ɗaukar yaƙini a zancensa ba sai ka samu waɗannan sharuɗan guda 10? Yanzu misali, idan mutum ya zo gabanmu nan ya ɗau ruwan nan ya buɗe shi ya sha, sai ya faɗa da baki ce na sha ruwa, ko babu ƙarinar ma a ce ba ku gani ba, sai kawai buɗe bakinsa ya ce na sha ruwa. Yanzu wannan yaƙini za ku ɗauka ko kuwa sai an bi waɗannan sharuɗa guda 10? Za a ce to me yake nufi da ruwa? Sai an tabbatar da ruwan yana nufin ruwan sha, sai an tabbatar da yau ruwan na sha ne tukuna, ba na kwata ba, ba kuma na kaza ba na kaza ba, sai an tabbatar da babu majazi, babu ishtiraki, babu taksisi, babu taqdimi, babu ta'khiri. Kalmar da ya faɗa fa jumla ɗaya ce, na sha ruwa, shikenan. Kuma a ce wai wannan magana ba yaƙini ba ce. To kaga ko duk wanda ka gaya ma wannan zai ce a wannan ai rashin hankali ne kuma ƙarya ne. Yalzam kenan a ce duk lokacin da za mu yi magana sai an tabbatar da waɗannan sharuɗan, kaga ko ba haka ba ne. To ya za a ɗauki maganar Allah a yi mata ɗaurin nan in ɗan adam ba a yi mata wannan ɗaurin ba? Ko ba ku gane zancen ba? Yanzu idan ka je kotu akwai kes tsakanin wani kuma ga lauya ya zo, inda waɗannan abubuwan za a bi, ba wani kes da za a iya gamawa da shi har abada a duniya. Saboda duk abin da mutum ya faɗa za a ce to abu sharuɗan malar Razi guda 10 ne. Domin in ba a bi su ba, ba za mu tabbatar da yaƙinin maganar wannan mai maganar cewa haka yake nufi ba. To kako in ba yaƙini, ya za a yi masa hukunci? To sai a zo a ɗauki maganar Allah ita kuma a yi mata wannan ƙudundunan, a cewa ba za ka fahimci aya ba, ba ka fahimci hadisi ba, sai ka bi waɗannan. Su masu yadda da wannan za su yi ai ku ne ba ku gane me yake nufi ba. Wannan zance ne. Kada ɗan adam ya magana a ce duk duniya ba wanda ya fahimce su sai shi kaɗai, to ya riƙe kayan zaman. Sai a ce gara bai yi ba. In ka ga raddin da Malam Ibn Taymiyya yayi a cikin Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naqli akan wannan magana, ina so ɗaliban ilimi da Allah su je su karanta, da za a samu wani gwarzo ma a cikin su ya mana talhisin wannan gurin inda yayi magana akan waɗannan su abubuwa ɗin guda 10, a ce a samu ka fahimce shi yadda ya kamata. Haka Ibn Qayyim a cikin As-Sawa'iqul Mursala yayi raga-raga da wannan zancen, har sai da ina ga mana yadda ya kasa abin ma kira shi ɗagutu. Ɗagutu ne da aka sa wa mutane don su hana su fahimtar Ƙur'ani da hadisi da aiki da Ƙur'ani da hadisi. To sannan shin mutum, abu na ukun kenan, mutum akwai wanda zai iya gaya mana cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganganun da suka yi wajen fahimtar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun lura da wannan abubuwan guda 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu magana, sun tsaya sun ce ina dokokin Razi guda 10 nan, ina suke, mu bi mu tabbatar da Annabi yaqini yake nufi, sannan ai aiki da hadisi. Da haka duk waɗannan hanyoyi ne na hana mutane aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai tufka da warwara da yawa a ciki, mai yawa ko a ciki. To abu na gaba daga cikin waɗannan barnoni ko barnace-barnace shine rattabu alama sabaqa. Tunda sun ce Ƙur'ani da hadisi menene su? Adilla ne me lafaziyya, dalilai ne na lafazi. Dalilin lafazi la yadullu ala al-yaqin. Ko abu na biyu kuma suka ce zai sami yaqinin ne in ya cika sharuɗa guda 10. To ƙarƙashin wannan, tunda sun san sun zo da wani abu da ba zai yiwu ba, sai suka ce to tunda haka ne haramun ne ai aiki da hadithi fil aqliyati allati tatatallabu al-yaqina, cewa duk abubuwan da ake gina su akan hankali wanda suke neman yaƙini, to haramun ne ka kafa hujja da Qur'ani, haramun ne ka kafa hujja da hadisi. Haka suka kira mumtani. In sun ce mumtani, istilahi ne na mantiki, ma'anarsa kamar a ce haram, ba zai yiwu ba, an hana. Waye hana? Su suka hana, ba shari'a ba. Amma su sun ce ba daidai ba ne kai amfani da tamassuki. Shine suka ce anna tamassuka bil kitabil azizi Was sunnati sahihati fil umuri al aqliyati muharramun la yajuzu. Kafa hujja da Qur'ani da hadisi a al'amuran hankali. Al'amuran hankali nan suna nufin al'amuran aƙida, al'amuran da hankali ne zai riske su ya kuma ƙudurce su. Domin sun ce harkar, wato ɓarnar da take cikin waɗannan aƙidun fa jama'a, wani abun wallahi da ka san shi, kila wani ya shiga zafin kai ya tsitsine waɗannan malamai. To amma ba haka, tunda malamai ba su kafirta su ba, bai kamata ka shiga wannan wuri ba. Abin da nake faɗi shine mutum su abin da suke cewa babin aƙida, in ka ji sun ce babul aqliyat, suna nufin babin aƙida. Domin sun ce a babin aƙida haramun ne a yi taƙalidi. Kun taɓa jin wannan zancen? Eh? Haramun ne a yi taƙalidi. Me taƙalidi? Ka bi ra'ayin wani ba tare da ka san hujjarsa ba, shi ake nufi da taƙalidi. Kamar da mutum zai taƙalidin mazhabar Imam Malikiya, ya ce shi yana mazhabar Malikiya, ko da mas'alar da bai san dalilin ta ba yana bin Malikiya. To a harkokin fiqihu mun sani dama dole, tunda ba kowa ne malami ba, lalle a samu taƙalidi. Da yawan mu nan ai duk muƙallidai ne. Akwai matsalolin yanzu in ka ce kowa sallar da yake yi ɗin nan sai ya kawo maka hadisai tun daga kabbarar harama zuwa assalamu alaikum, ai azaba za a sha, ko ba ka ba ne? In ka ce Allahu akbar, ka kuma ɗora hannun dama da na hagu, a ce sai ka kawo hadisan da suka zo daga manzon Allah, sun ka ce haddathana wani, ka ce wani ya rawaito kaza da kaza da kaza, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko ra'aytu nabi sallallahu alaihi wasallam, a ce komai sai ka kawo istidlali a kansa, shine fa ma'anan ba muqallidi kai ke ba. Ko ba kun fahimci wannan? To sun ce a babin aqida haramun ne a yi taqlidi. Kun san me suke nufi? Abinda suke nufi, wajibi ne akan kowanne mukallafi ya yi bincikensa da kansa, kada ya bi binciken wani. Ya yi bincikensa ya gano Allah akwai shi, ya yi bincikensa ya gano annabawa gaskiya ne, ya yi bincikensa ya gano mala'iku gaskiya ne ta hankali. In ya ce Allah akwai shi saboda Allah Maɗaukaki ya ce afillahi shakku, ko Allah akwai shi saboda ya ce Allahu khaliqu samawati wal ard, kai da ko wata aya da ya ce Allah ya ce kaza, to taqlidi kai, taqlidi kai. Taqlidi kuma laifi ne a aqida, dole kai bincikenka. Wannan ne daga cikin mafi barnar kalmar da aka faɗi a babin abin da ya shafi aqida a musulunci. Allah maɗauki ya sauƙi. To ƙarƙashin wannan sai suka faɗi wannan kalma cewa tamassuki da ƙur'ani da hadithi barna ce, saboda abin da ya shafi aqliyat, ilimin aqida, to ba a riƙo da ƙur'ani da hadisi, sai dai a riƙo da hankali. Wannan ƙuruƙuru suka faɗi wannan. Akwai magana da ta fi fitowa ƙuruƙuru, akwai maganar Abul Ma'ali Al-Juwaini, akwai ta Razi ɗin da muka yi magana a kansa ɗazu, akwai ta Al'amidi. Ta Amidin zan karanta mana yanzu mu ci. Al'amidi yana cewa, yana da littafi Abkarul Afkar. Abkarul Afkar yana nan, shi ma ina da PDF ɗinsa ciki a nan a kwamfuta ta. Abkarul Afkar. Al'amidi yana cewa wa rubbama starwaha ba'd al-ashabi fi ithbati as-sam'i wal basar lillahi ta'ala ila dhawahira waridatin fil kitabi was sunnati. Yace la'alla wasu daga cikin malamai, ya ce nan al-ashab yana nufin dai mutanenmu, sukan tafi zuwa ga su kafa hujja da zahirin da ya zo a kitabu wa sunna wajen tabbatar da siffar as-sam'i lillahi da kuma siffar albasar lillah. Ku ji ba, wakila wasu sukan tafi cikin Alkur'ani su samo dalili da yake tabbatar da cewa Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Minha ma yadullu ala kaunihi sami'an basiran.
Daga cikinsu akwai abin da ke nuna cewa Allah yana ji kuma yana gani, ka ƙaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah da yake cewa inna Allah sami'un alim. Akwai wasan wannan ayar, inna Allah sami'un alim, akwai ta a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Wa minha ma yadullu ala nafsi sam'i wal basar, akwai abin da ke nuni akan siffar ita kanta as-sam'i wal basar, yana nuni zuwa gare ta, ka ƙaulihi ta'ala innani ma'akuma asma'u wa ara. Sai zo da fi'ili mudari'i, asma'u ko fi'ili ne mudari'i, wa ara shi ma fi'ili ne mudari'i. Sai ce kun ga wannan ai ya nuna Allah na ji ko Allah na gani. Kuma sannan wancan kuwa sami'un alimun ko ya zo da shi a sigar suna ma, yawwa, ya zo kuma da alifun da lam ma a wani, inna Allah huwa sami'ul alim, ko akwai duk wannan a cikin Alqur'ani, yawwa. To sai ya ce ila ghairi dhalika min adh-dhawahiri, da makamantan waɗannan dai na zahiri zahiri. Ka san abin da shi da zahiri, abin da ba a yi zurfafa tunani a kansa ba, kawai dai abin da apparent meaning na aya in ka karanta kafin ka yi tunani mai zurfi, shine ma'anan zahiri. Yawwa, da makamantan waɗannan sai ya ce, da Allah ku saurara, wahiya ghairu mufidatin lil yaqini. Waɗannan ayoyin ba sa ifadar yaƙini, ba za ka fahimci yaƙini akan cewa ana tabbatarwa Allah sam'i da basar ba daga wannan aya, ba ta isa ba. Wala khuruja laha an dhanni wat takhmini, ba ta fita daga zato da takhmini ba, yaƙini dai babu shi a wannan aya. Dan Allah ka ji wannan zance, Allah ne bai faɗa. Tun zuwa wannan yaƙini kake nema daga maganar Allah? Ko ni ne ban gane ba? Jama'a, ko mai masu karanta da suka ce wannan zancen kuskure ne, ko su ne ba su gane ba? Ba zai yiwu ba. Magana ce zahirul butlan, kuru-kuru barna ce, kuskure ne a cikinta. To bari ku ji, sai kare zancen sai ya ce wattamassuku bima hadha sha'nuhu fi ithbati sifati nafsiyyati wa ma yutlabu fihi al-yaqinu mumtani'un. Mumtani'un, wannan shine khabar din. Ko a muku li'irabin magana tasa, jumla ce ismi, ta fara da mubtada, dan ya ce wattamassuku, kun ga ai mubtada ne, yawwa, ina khabar ɗinsa? Ka tafi ka tafi can, shine mumtani'un. Wattamassuku, yin riko, bima hadha sha'nuhu, da abinda sha'aninsa shine haka. Me ma'anar sha'aninsa shine haka? Abinda wannan shine irin abin da ke fa'idantarwa, baya fa'idantar da yaƙini, bai fita daga zanni da takhmini ba. Fi ithbati sifatin nafsiyya, wajen tabbatar da as-sifatun nafsiyya, wannan sifatul ma'ani ɗin nan waɗanda suke talzamu zatan Allah ta'ala, waɗannan siffofin suna sai musu sifatul ma'ani, suna sai musu kuma as-sifatun nafsiyya, duk yana cikin istilahin su. To kafa hujja da riƙo da irin waɗannan ayoyi wajen tabbatar da siffofi ga Allah Maɗaukaki, wa ma yutlabu fihi al-yaqin, da kuma duk wani abu ma da yaƙini ake nema a cikinsa, to wannan tamassukin menene? Mumtani'un, haramun ne. Shine ma'ana mumtani'un, an hana, ba zai yiwu ba. Kaga ke yanzu dai kuru-kuru an hana ka aiki da Qur'ani da hadisi saboda me? Saboda babu yaƙini a cikinsu, in ji su. To wannan fa duk malaman nan malaman ash'ariya ne, kuma maganganun nan suna nan a cikin littattafan da suka rubuta na harkar ilmul kalamin nan a babin aqida, wanda wajibi ne dole a yi amfani da yaƙini a ciki. A wani wurin yana cewa wala allal khasma qad yatamassaku ha huna bi zawahira min alkitabi was sunna. Kila abokin zance zai kafa hujja da Qur'ani da hadisi wa aqwali ba'd al-a'immati, da maganar wasu malamai, wa hiya bi asriha, dukkanin waɗannan kuma zanniyatun, zanniya ne, ba yaqiniya ba ne, babu yaqini a ciki, zato ne. Wala yasughu, to kun gani shi ma, wala yasughu Bai halatta ba isti'maluha fil masail al-qat'iyyati, a kafa hujja da su, ayi amfani da su a mas'aloli da ake neman qat'i, wato yaqini. Fali hadha, don haka ne ma atharna al-i'rad anha, muka zaɓi mu bujire musu, mu kawar da su, mu kawar da kanmu kawai daga kansu, ba za mu saurare su ba. Walam nushghil zamana bi iradiha, ba mu bata lokaci ma mu kawo muku su waɗannan ayoyi, mun san da su cewa Allah ya ce kaza ya tabbatar da siffar kaza, Allah ya ce kaza ya tabbatar da siffar, duk mun sani, kawai bata lokaci ne saboda ba yaƙini a ciki, shi yasa kuka ga mu ma mun ajiye. Malam Amidi, Saifuddin al-Amidi, kun ji Saifuddin kuma. To waɗannan irin maganganu ga sunan da yawa a cikin waɗannan littattafai da suka rubuta, kuma a cikinsu waɗannan maganganun, ko in ce a cikin waɗannan littattafai da suka rubuta waɗannan maganganu, daga nan suke so a ɗauki aƙida. Sun ce wajibi ne a babin aƙida sai ka bi wannan hanyar, in ba haka ba to ka yi kuskure. Don me za ka ɗauki zahirul ƙur'ani wa zahirul sunnati? Akwai wasu abubuwan kafin abu na gaba, in san lokacin namu ba ko da saura. Sai ce wa hahu, akwai abin da za ka iya tambaya da malamai suke tambaya cikin raddin da malamai suka yi wa irin wannan tunani nasu, suna cewa yanzu don Allah, ya ku bayin Allah, kuma ni ma ina tambayar ku, waye ya fi Allah sanin abin da ya kamata ya amfani da shi na lafazi wajen ba da labari a kan kansa? Babu wanda ya kai Allah. A cikin ɗan adam kuma wane ne fi kowa sanin Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ka aje maganar Allah, ka aje maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin labarin Allah, a labarin sanin Allah, a labarin da mu ba ganin Allah muke ba, ballantana mu ga haƙiƙa, ta ina za mu samu yaƙini in ba ta labarinsa ba? An fahimci abin? Allah ba ka iya ƙiyasinsa a kan wani abu da ka sani. Duk abin da ka sani ba shine Allah ba. Da ƙiyasi zai yiwu, to shine sai ka ce to tunda mun ga mai kama da Allah, to shi ma siffofi irin na jikinsa to su ne irin siffofin Allah. Da haka ne abin sai ya maka sauƙi. To ba haka ba ne, Allah babu wanda ya kama da shi. Don haka in ya faɗi wata kalma a cikin Alƙur'ani ya siffanta kansa da ita, kai yanzu ka zo ka ce wannan maganar ba yaƙini, sai ka yi bincike na hankali. Don haka a ajiye zahirin ƙur'anin nan da hadisai saboda akwai barna a cikinsu. Wannan kuma shine tattaunawa mu ta gaba. Yau sun ce zahirin Alƙur'ani ya dullu alal batili wa alal kufri, don haka dole ne sai an canza wannan zance, in ba haka ba sai a fada cikin barna da kafirci. Za mu zo mu ta'aliki akan wannan daban. Yanzu kun ga kenan ashe kamar ana gaya maka maganar Allah akan ba da labari akan Allah shi kansa to ba tabbace bace, babu yaƙini a cikinta. To ina za mu samu maganar da za mu san Allah? Ashe kenan ya zama babu wanda zai san Allah. To babu magana kuwa da take tasuddu anillahi wa an sabilillahi wa an dinillah irin wannan magana. To kuma duka malaman ash'ariya ne suka karrara ta, amma suna ta faɗa a duniya wasu ne ahlus sunnati wal jama'a. Da wannan zancen ka rusa qur'ani, ka rusa hadisai, ka ɗauko zaurancen mantiki da ilmul kalami, tuhakkimuha ala qaulillahi wa ala qauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya zama shine daidai. Wannan ba haka ba sam sam. Ba zai kuma a ce su kaɗai suka fi kowa fahimtar waɗannan al'amura, hatta ma harkar mantiki ɗin. Da ce dai insha Allah ku samu wani a cikin ku ya karanta Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naql, idan ɗalibin ilimi mai ƙwari ne da zai iya fahimtar maganar Ibn Taymiyyah, dan tana da wahala. Yawwa, sannan mu duba har yanzu mu gani lamuran nan fa lamura ne da hankali baya aiki a cikinsu. To ya za a yi kuma a zo a ce mu ajiye nassi mu yi amfani da hankali bayan hankali baya aiki a cikin waɗannan al'amura? Sanin Allah da sanin akwai mala'iku ko ba mala'iku da sanin tashin alƙiyama duk ba mu je ba, amma Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. To za mu zo dai mu ji daga cikin waɗannan abubuwan. Sannan kuma tambayar da malamai suke har yanzu, in ka ce a yi amfani da hankali, to da hankalin wa za a yi amfani? Da hankalin Abul Hasan al-Ash'ari Ko hankalin Al-Baqillani, ko hankalin Al-Juwaini, ko hankalin Gazali, ko hankalin Ibn Furak, ko hankalin Razi, hankalin Attaftazani, Saifuddin Al-Amidi, kowa. Duk waɗannan su ne manya-manyan da suka kafa waɗannan maganganun. Hankalin wa? Domin kowa ya sani dukkan mu nan hankalinmu daban-daban ne, ko ba haka ba? To in ba Ƙur'ani ba dama me ya haɗa mu ma? Ƙur'ani ne ya iya haɗa mu, saboda shi ne dama gaskiyar. In ko kowa ya ce hankalinsa zai ɗauka, yanzu ko a shari'a yanzu ku gwada ku gani, salloli nawa muke yi a rana? Biyar. Yanzu idan aka bar mu aka ce mu aje waɗannan ayoyin ko mu aje hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi mana magana akan salloli nawa za mu, kowa ya je amfani da hankalinsa ya ga sallar da zai yi. Da Allah, ra'ayoyi nawa za a samu a duniya? Gwargwadon yawan mu mutanen duniya, gwargwadon ra'ayoyin da za a samu. Kowa hankalinsa zai amfani da shi. Wani ya ce kai ni raka ɗaya ma zan iya a kullum, shikenan. Allah ya kyauta. Lokaci yayi ko? To, mu yi haƙuri, to mu bar shi haka. Zaman mu na gaba, wato zancen ba daɗi ne da shi ba, amma kuma in baka ji ɓarnar da take ciki ba, ba za ka samu fahimtar yadda ya kamata dangane da waɗannan al'amuran ba. Za ka nemi kai ta ba waɗannan mutanen uzuri, ka ce don me manyan malamai irin waɗannan duk su yi magana ku zo ku ce ba daidai suke ba. Amma in ka ji me suka faɗi, bayan ka gama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka dawo hankalinka, sai kuma ka fahimci sababin da ya kai su zuwa ga wannan, kuma wani mataki ya kamata kai ka iya ɗauka. Insha Allah gaba za mu tashi akan wancan magana da na fara ambata, cewa Ƙur'ani da hadithi in ka bi su, to kamar in ka bi su ka ƙi bin wannan hankalin nasu, to za su kai ka zuwa ga ɓata da kafirci. Wannan shine lazimin maganarsu. Bal wasu ma sun sarraha sun faɗa, ba lazimin magana ba, ba tuhumar su ne da cewa an dangana musu alƙaulu bil lazim, yawwa lazimul qawli a dangana musu shi a ce yaquluna bihi, a'a, bal ba'dhum sarrahu bidhalika, cewa innal akhdha bi zawahiril qur'ani yana cikin abin da ke kaiwa kafirci. Wasu sun faɗa. Na yi ishara zuwa ga wannan. To zaman mu na gaba shine za mu tattauna akan wannan matsalar insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin mu, Allah kuma ya tabbatar da mu a hanya ta gaskiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hanyar da ba ta falsafa da ilmul kalami ba, hanyar Qur'ani, hanyar hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am, na'am. Eh, ai shi yasa muka tsaya. Kawai yi tambayar. Na'am? Taqlidanci. Eh, na'am. Wannan bai na zancen su masu ilmin kalam su suke faɗi, ba ni na faɗa ba. Ka gane?
Ai ba lalle ba ne ko da mu a yanzu ma ba ya zama cewa duk abin da mutum yake yana da dalilinsa. Misali ya karanta ko ya je tambayi malami ko kuma a faɗa masa.
Na'am.
Kuma ya yadda kuma ya ɗauka ya ibada da shi.
Na'am.
Hakan kuskure ne ko kuma daidai ne?
Lalle baka fahimci zancen namu ba. Dama ina tsoratarwa ne, nace su fa a ra'ayinsu cewa suka yi a babin aƙida ma ba za ka ɗauki ƙur'ani ka kafa hujja da shi ba, sai ka yi binciken kanka. Saboda me? Sun ce bin ƙur'ani da sunna taƙalidi ne. To amma a zance na gaskiya a musuluncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma musuluncin sahabbai, musuluncin su Imam Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, taƙalidi yana shiga kowane babi. Duk mas'alar da ba za ka iya samun yaƙinin fahimtar dalilanta da kanka ba, dole ka bi wani malami. Ka fahimci abu? Yawa, shi yasa nake gaya mana ya ɗazun baka ji ba, nake cewa duk nan mafi yawan mu duk muƙallidai ne, dole ne sai ka yi taƙalidi. Kuma dama shi ami wanda ma malami da ya kai matsayin ijtihadi ba, ai dama farduhu shine taqlidi, wajibi ne ma ya zama muqallidi, ba iya fiqhu ko ba, har aqidar.
Eh, aka ce an gaya mun kaza, haddasa na wani, ka faɗa, na yadda. In dai gaskatawa shi ake nufi da taqlidi, to ai wajibinmu ne, dole ne mu yi taqlidi. An fahimci abin? Yanzu ka gane zancen? Yawwa, na'am.
Akwai inda yake zama abun zargi shi takalidi.
Shi me? Taqlidi akwai inda zai zama abin zargi a mas'alar da ko mutum mujtahidi ne, ya kai sanin mas'aloli yadda ya kamata, ya san adilla shari'iyya, ya san qur'ani da tafsiransa, ya san hadithai duka, to lalle ya bi gaskiya, kada ya bi ra'ayin wani bayan bai fahimci dalilinsa ba. In ya bi ra'ayin wani bayan bai fahimci dalilin ba, ya rabu da neman dalilin kawai ya bi wani, alhali mas'alar ba ta cikin mas'alolin da ya halatta a yi hakan a cikinta, to ya yi laifi. Amma matsalolin tsarki da alwala da wannan wajibinmu ne. Haka nan matsalar aƙidar ita ba dole ne ka bi abin da aka gaya maka, saboda waɗannan matsalolin mai na gaibu ne. Harkar gaibi ko dole in ba taƙalidi ba mai kake da shi? Dole ne mai taƙalidi, harkar gaibi ne. Kuma wa za mu yi taƙalidi? Nusus. To bin nususi ai ba taƙalidin ra'ayin wani ba ne, ko ba haka ba ne? Yawwa, ƙoƙari ne na fahimtar nassoshin a kuma yin aiki da su. Na'am mana. Amma zancen ya biya na haka? Yawwa.
Malam, me hukuncin yin amfani da littattafan da waɗannan malamai suka?
To idan mutum ɗalibin ilimi ne, bincike yake yi ya gano kurakuran ciki don ya musu martani, ba laifi a kansa. Amma in dai neman shiriya yake, to zai yi laifi sosai a ce yana karanta irin waɗannan littattafan na ilmul kalami da falsafa. Ai shi yasa malamai har hanawa suka. Malam Ibnu Qudama, ka san shi? Ibnu Qudama al-Maqdisi, mai littafin al-Mughni, shi kuka fi sani ko? Yawwa. Yana da littafi sunansa Tahrimun Nazari fi Kutubi al-Kalam, haramcin karatu a littattafan ilmul kalam. Littafi ya rubuta don haka, ya kawo nassoshi cewa duk wanda ya karanta ilmul kalam ya yi bincike a ciki, to ya aikata laifi. To kawo ko ashe ma'ana sanin waɗannan al'amura, in kana yi ka ƙoƙari ka sani don ka gano kuskuren don a mai da martani kamar irin wannan da muke yi, babu laifi. Amma a ce neman shiriya kake a ciki, kake neman yadda zaka bauta wa Allah, to ka aikata laifi ƙwarai. Wajibi a rabu da irin wannan harkar. Kamar da na ambata, falsafa ɗin nan da ilmul kalami ba abin da ya jawo mana matsalolin da muke ciki irin waɗannan al'amura. Cewa kuma wai ba za a fahimci Qur'ani ba da hadisi sai an bi wannan hanyar, wala gaskiya kuskure. Yawwa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi falsafa ba, ba su yi ilmul kalam ba, kuma sun gane. Shi yasa su waɗannan mutanen fa da nake gaya muku sun san wannan zancen da nake yi, ba wai ina nufin na zamanin yanzu ba. Tun a baya an gaya musu irinsa, cewa suke ai sahabban abin nan suna da naivety. Kaga dai ana nan an koma sukan sahabbai cewa ba kawai wai ai tunda talakawa ne, ordinary mutane, ba masu bincike ba ne, tunda ba su san philosophy ba, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta bin su haka kawai, wai ya dan bi su ne haka dan dai a zauna lafiya. Wannan yana cikin abin da za mu tattauna nan gaba. Sun tuhumi sahabban, suna tuhumar sahabban akan cewa ba su ma da fahimta. Su uquli irin nasu, hankula irin nasu yafi na sahabbai. Wa zamanin sahabbai tunda ba cikin haka, ka san wai ai mutanen Larabawan ƙauye ne kawai su ordinary, don haka shi sa Annabi ya magana da hankalinsu zai riƙa karɓa, shi kawai ya gaya musu. Amma wannan binciken dama namu ne, su in ji su ke. Allah ya sauke. To sai wa alaikum salam.
Afwan, nake cewa ba mubalaga ba ce ta irin tunani dangane da qawaid na al'aqlu manat taklif, mubalaga wajen fahimtar haka ba ne ya kai su zuwa ga.
A'a, wannan ai fili ne na ilimi da suka karance shi, ba haka kawai da gangan suka wai kuskuren hanya suka tsinci abin ba su fahimce shi ba. Ƙa'idoji ne suka sanya su. Batan tun farkonsa shine bin wannan hanya ta philosophers. A nan matsalar ta same su. Yawwa, da suka ƙi bin hanyar sahabban manzon Allah da tabi'ai da irin su Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, da su sun san wannan abin suka yi watsi da shi. A zamanin Shafi'i akwai masu ilmul kalam, ya yi magana a kansu. Zamanin Ahmad bin Hanbal akwai, duk sun hana, sun ce sam sam mu Allah. Har zamanin Imam Maliku Ba wani mutum ya zo ya ce zai hira da Imam Malik wai su tattauna a ɗanyi debate a ga waye da gaskiya. Sai ce a'a, addini na ni ba na debate ba ne, in ji Imam Malik. Ya ce yanzu idan na yi debate da kai, in ka kada ni to ya zami? Ya ce sai ka bi ni, ni kuma in na kada kai fa? Sai ce sai in bi ka. Sai ce to in wani ya zo kuma wanda yake ajdalu minna, wanda ya fi mu iya musu da ni da kai, sai mu ya za mu? Yace sai mu bi shi. Sai ce a to ni kaga kenan ashe waɗannan mutanen ba za ka ce wai a zamanin su ba su san akwai wannan zancen ba. Da ka sun san akwai, amma suna da ilimin ƙur'anin su da hadisi, suka riƙe shi, suka ce a nan gaskiya take, ba za su bi wannan debate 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 din ba. Su akan yaƙini suke na ƙur'ani, yaƙini kuma na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka duk mutumin da yake son addini na gaske to ya bi hanyar ahlul hadisi wanda suka kama ƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum.